Ƙungiyar tawaye ta FAL ta Rhissa Ag Boula da ke da'awar demokuraɗiyya a ƙasar ce ta ɗauki alhakin kai wannan hari, kamar yadda ta bayyana a cikin wata sanarwar da ta fitar mai ɗauke da sa hannun Janar Egoro, babban hafsan hafsoshin ƙungiyar ta FAL. Ƙungiyar ta yi ƙirarin cewa ta ƙaddamar da wani aiki na haɗin gwiwa kan jami'an tsaro na Nijar a Assamaka. Rahotannin da ke hitowa daga inda lamarin ya faru sun bayyana cewa bayan wani ƙazamin faɗa ne tare da goyon bayan dakarun bataliya ta 23 da kuma rundunar da ke aiki a Assamaka, dakarun ƙasar ta Nijar suka yi nasarar fatattakar maharan waɗanda suka nusa cikin ƙasar Mali tare da yadda mota guda yayin da suke gudu. Hakan ya sa jami'an tsaron ƙasar ƙaddamar da wani samami wanda ya kai ga cafke mutane 37 da ake zargi. A cewar bayanan farko, wasu motoci ƙira Toyota guda shida ɗauke da muggan makamai da suka ɓullo wurin ta yamma suka ƙaddamar da farmaki kan wuraren da jami'an tsaron suke. Harin da ya janyo asarar rayukan mutane bakwai, ciki har da farar hula guda, tare da jakata wasu biyar. Wannan sabon harin ya nuna rashin tsaron da ake fama da shi a yankin da ke buƙatar ƙara sa ido da haɗin gwiwa tsakanin jami'an tsaron ƙasashen da ke maƙwabtaka. Wannan dai shine hari na farko da ƙungiyar tawayen ta Rhissa Ag Boula ta kai tun bayan ƙirƙirar ƙungiyar farko da ya yi ta CRR, sati 2 bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin shekarar bara, wacce ya rushe a ranar 25 ga watan Satumba 2024, tare da ba da sanarwar samar da sabuwar ƙungiyar ta FAL. Wannan sabuwar ƙungiya mai fafutukar siyasa da ƙarfin bindiga ta ce ta sadaukar da kai ga yaƙin ne domin maido da tsarin jamhuriya da demokuraɗiyya a Nijar. Ɗaya daga cikin mutanen nan tara da hukumar mulkin sojan ƙasar suka yi iƙirarin ƙwacewa 'yancinsu na zama 'yan ƙasa na wucin gadi, Rhissa Ag Boula, ya mayar da martani ga sojojin ta hanyar wani saƙo na mintuna 3 da aka watsa a shafukan sada zumunta. Rhissa Ag Boula ya nuna cewa za su yi fafutukar tabbatar da demokuraɗiyya a Nijar, ya ƙara da cewa su 'yan Nijar ne kuma za su ci gaba da zama 'yan Nijar, babu wanda zai iya ƙwace masu hakan.